Shin idan ka yi mummunan mafarki ke yi a lokacin da ka yi wannan mafarkin? Babu shakka wani yakan kasa bacci, yakan kasa natsuwa a wani lokacin da ya yi wannan mafarki. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, kamar yadda hadisin Jabir ya fito a cikin Bukhari, cewa idan ka yi wannan irin mummunan mafarki, tashi a firgice ka ji tsoro, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka juya hannunka na hagu, ka yi tofi sau uku. Bayan ka yi tofi sau uku, ka roƙi Allah tsari daga shaiɗan, ko ka yi bismillah sau uku ita ma. Sannan ka haɗa hannayenka ka roƙi Allah, ko kuma ka yi ƙula'uzai da Ayatul Kursiyu. Babu shakka idan ka yi haka, ka kuma kwanta, ka juya kwanciyarka ka koma gefenka na dama. Nan kuma idan ka tashi daga baccin, kar ka gaya wa kowa wannan mafarkin. Malamai sun ce kar ka gaya wa kowa. In ka kuskura ka gaya wani, to babu shakka abin nan yana iya samuwarka. Amma idan baka gaya wa kowa ba, to koma menene ba zai same ka ba. Wallahu a'lam. Na gode.